Assalamu alaikum masu kallonmu, barkanmu da kasancewa da ku kuma a sabon mako wanda muka saba kawo muku wannan shirinmu na gargajiyanmu a yau. Sai dai a wannan mako, masu kallonmu, ba shakka in kuka kalle ni, kuka kalli yanayin shirina, kuka kalli bayana, yana nuna mana inda za mu shiga ko fadan da muka shiga. Wannan mako kuma muna tare da Wazirin Sarkin Fulani, Alhaji Mamman Adama Jallo, shugabanmu na Fulanawan Greater Accra, wanda yake saye a karkashin kungiyar Sudu Baba. Barkanmu da kasancewa da kai, Waziri.
Barka ka dai, amma wani ɗan gyara nake son yi kaɗan.
Na'am.
Ni ne Waziri Abubakar Garba Usman. Alhaji Adama Jallo shine basarake, shine sarki. Na barka, barka ka dai.
Na'am, Waziri, kamar inda muka gayyace ka mu wayar da al'umma. Ba shakka mun shigo a fadan sarki wanda za mu zo mu tattauna game da batun aure a cikin al'adun kabila na Hulani. Kafin aka, Waziri, in aka ce Hulani, wace ce Hulani? Wace kabila ce Fulani?
Kabilar Fulani ko Fulla ko Fulɓe ko Hilani na ɗaya daga cikin manyan kabilu masu tarihi a nahiyar Afirka. Ana samun Fulani a ƙasashen Najeriya da Nijar da Kamaru da Gambia da Guinea da Burkina Faso da Benin da Saliyo da Guinea Bissau da Ivory Coast da Ghana da kuma a wasu yankuna na arewacin tsakiyar Afirka da wasu ƙasashe kamar Sudan ta Kudu da Sudan da kusa da gabar tekun Bahar Maliya. Masana tarihi sun faɗa cewa kabilar Fulani na cikin manyan kabilu da ke sana'ar kiwo a faɗin duniya, inda ake samun wasu a cikin sana'ar noma da ƙere-ƙere da kasuwanci da sauransu. Sai dai kiyasi ya tabbatar da cewa fiye da kaso 98 a cikin 100 na ilahirin kabilun Fulani musulmai ne. Fitattu a cikin kabilar Fulani sun hada da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da shugaban ƙasar Senegal Macky Sall da shugaban ƙasar Gambia Adama Barrow da shugaban ƙasar Guinea Bissau Umaru Sissoco Embalo da mataimakin shugaban ƙasar Saliyo Mohamed Juldeh Jalloh da Firaministan ƙasar Mali Boubou Cissé. Wasu fitattun Fulanawa da suka riƙe mukamai a duniya sun hada da Amina Mohammed, wacce ke riƙe da mukamin mataimakiyar babban sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, da babban sakatare janar na ƙungiyar OPEC Mohammed Sanusi Barkindo. Masana tarihi sun yi nuni da cewa Fulanawa na aure da wuri, inda aka san Fulani da kunya a yayin da zancen aure ya taso. Sai dai ana baiwa biyan sadaki muhimmanci a yayin shirya aure, idan uban ango ya aike da sa zuwa garken uban amarya domin tabbatar da shirya ɗaura wannan aure a musulunce, wanda ake kira kabbal. Bayan haka ana ba da sanarwa na ranar bikin ɗaurin auren. Bayan ɗaura aure ana rakiyar amarya zuwa ƙauyen mijinta wanda ake kira bangal, a yayin da wasu mata na wannan ƙauye ke fitowa domin yi wa sabuwar amarya marhabin da shirya wani biki na isowar wannan amaryar. Sai dai mutuncin amarya na ringa ƙaruwa bayan kowane haifuwa da ta yi a wannan auren, musamman idan tana haifuwar 'ya'ya maza.
Muna masu godiya ƙwarai da gaske da irin wanga dama da aka ba mu, mu ba jama'a bayani al'umman Fulani, sa'annan da gargajiya da na al'adun Fulani. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Abinda akwai shi, ba al'umman da za a gani da wannan al'umma ba su da tarihi, kuma tarihi a kan bayanin masana akwai inda yake somawa kan ƙoƙarin masana, irin binciken da suka yi su ga cewa kamar ga inda yake somawa. Ga haka an samu masana da dama, kowa na ba da nashi bayani menene tarihin wannan al'umma. To, amma za mu zo kan batun Hulani. Batun Hulani, tarihin Hulani ya bambanta ƙwarai da gaske, ko in ce yana da yawa ƙwarai da gaske. Wani zubin waɗansu masanan sun nuna cewa kaman Idan in aka dubi ina Fulani suka fito, sai a ce wai sun fito inda Yahudawa suka fito. Wai inda Fulani suka fito kenan. To wanne suka yi ƙaura ko suka yi hijira zuwa ga sassa ko sashi daban-daban na cikin duniya. Mun zo mu yi magana wannan. Waɗansu kuma na faɗi cewa kaman sun fito Gabas ta Tsakiya, abinda Turawa ke ce mai Middle East, wa inda Fulani suka fito kenan. Daga wannan wuri suka yi ƙaura ko suka yi hijira zuwa arewacin Afirka, suka bi ta Morocco, daga Morocco suka bazu cikin sauran ƙasashen Afirka. Idan muka duba irin wannan ƙauran da suka yi, kaga cewa kaman da suka zo, inda suka fito yana da alaka da irin siffofin da shi Fulani ke da shi. To amma kamin mu zo kan siffofin Fulani, waɗanga wuraren da suka zo sun samu alaka da mutanen waɗannan ƙasashe, kaman Morocco, ko in ce Afirka, arewacin Afirka, sun samu alaka da wata ƙabila da ake ce ma ƙabilan Berber. Waɗannan kabiloli kaman Azbanawa suke, ko in ce Buzaye suke, ko in ce kaman Larabawa suke. Shi sa ga haka aka samu cuɗanya, aka samu aurataka har ya kai cikin wanga lokaci da ake ciki. Shi sa idan za ka dubi siffan Fulani, ka ga cewa kaman shi ne ba mai jiki ba, shi ne wani tsiriri haka. Idan ka dubi hancinsa, sai ga cewa kaman yana da tsani hancinsa, abinda ake ce mai pointed nose. Ka ga cewa kaman yana da wannan. Kuma ka dubi gashin shi, ba kaman gashin sauran ɓangarorin yammacin Afirka ba ne. Nashi yana da wani laushi. Ka ga cewa kaman mutane biyu ne daban-daban aka zo aka haife shi, ko in ce kaman Balarabe ne da baƙin mutum ne aka zo aka haife shi. Akwai wannan alama tare da Fulani. To alaman da muke bayarwan ga ba ana gwadawa cewa kaman Fulani ya fi kowane mutum ba ne. Kaman kan na Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana cikin wani ayan Qur'ani, wai ya ku mutane, wai mun halicce ku daga namiji da na mace, muka mai da ku ƙabiloli da ƙasashe, wai saboda ku gane juna, saboda ku san juna. Idan in Bafulatani ya gan wanda ba Bafulatani ba ne, ya san cewa kaman wanga ba Bafulatani ba ne. Mai shi kuma shi ma yana da nashi siffa, yana da nashi al'adu. Sai sa gane shi cewa kaman shi ma wani mutum ne da ya fito wani ɓangare daban, zai ba shi karatu ko ilimin irin rayuwa da zai yi da shi.
Ba shakka.
Shi sa da aka yaɗu haka, aka zo zuwa yammacin Afirka. Idan muka dubi, ka samu Fulani daga Burkina Faso, daga Mali, daga Niger, daga Nigeria, daga Cameroon, daga Chad, daga Sudan. Ka samu Fulani waɗanga wurare duka, daga Togo duk ka samu Fulani. Har Ghana ma ka samu Fulani daga Ghana. Fulani, tarihin Fulani, yaɗuwan Fulani ya kasance kenan da kuma rayu kan da su ma suke kenan.
Ba shakka. Na'am, Waziri, ina jin kamar inda cikin zancenka ka yi mana, Allah ya halicce mu mutane, ya yi mu kabilu daban-daban. Bayan haka kuma sai kabila kuma duka sai ya gwada mana hanyar da kowa ke bi ya gudanar da harkoki na auren shi. Kabilan Fulani, idan namiji ya ga mace, ina son farko a nuna min wani hanyoyi daga farko ya kamata mai shi ya bi ya gudanar da harkoki na auren shi, daga fitowa zuwa sadaki har zuwa ba da abubuwan duk da ake gudanarwa na al'adu da gargajiya akan aure na Fulani. Nake son a yi mini bayani.
Na'am, ka kawo batun aure, kana son ka tabbatar da zaman yaɗa iyali kenan da dangi kenan.
Na'am.
Kan mu kai kan haka, Akwai wani ɓangaren tarihin Fulani ko rayuwar Fulani da nake so in ba da bayani kaɗan kan in je kan batun aure ko aurayyan Fulani. Idan in ka duba, shi Fulani abu uku ya gada cikin nashi rayuwa. Shine ya gaji kanda ake kiwo, kanda ake noma, sa'annan kanda ake neman ilimi. Shi yasa idan in ka duba, duk inda Fulani zai samu kanshi duka, akwai taimako da yake yi zuwa ga rayuwan wannan yanayi da ya samu kanshi ko wannan ƙasa da ya samu kanshi. Yaya yake taimakawa? Wani zubin yana taimakawa ta ɓangaren tattalin arziki. Idan muka zo kan batun kiwo, kan batun noma, duka harkan tattalin arziki ne, kuma harkan bunƙasar da abinci kan da mutum zai ci ya rayu, shi ma ya taimaka da kansa, ya taimaka da al'ummansa. Sa'annan kuma yana taimaka kuma wurin harkan zamantakewa. Saboda me? Wai hannu ɗaya bai taɓe. Inda za ka samu kanka duka, ka samu makwabta ko makwabcin da za ka zauna da su. Bal ma mu koma kan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ina gaya da al'ummansa, wai ba ka ɗaya daga cikinmu idan in ka kasance ka ci abinci ka ƙoshi, amma makwabcinka na kwana da yunwa. Tankan ashe idan za a yi rayuwa sai da makwabta. To shi Fulani yana rayuwa da makwabtansa, kuma rayuwa kuma masu kyau. Shi yasa idan in aka zo aka dubi irin harkoki da yake yi kan batun noma ko kan batun harkan kiwo, kaga cewa kaman idan iya kiwo, cikin kiwon da yake yi, waɗanda ba Fulani ba suke noma, suna amfani da taki. Takin da suke amfani da shi shine bahaya ko bayan gidan da shanu suke yi, su ma zai zama musu abin amfani.
Wato taki, fertilizer.
Fertilizer kenan, zai zama musu abin amfani. To kaga idan in ba alaka mai kyau tsakaninsu, ai ka san ba zai ba su wannan taki ba.
Haka ne.
Shi yasa ina zama na jin daɗi tare da makwabtansa. Sa'an nan wani zubin kuma kaga in aka zo aka sai shanu za a je a sadda, fawa da ke aiki ba Bafulatani ba ne.
Haka ne.
Ko ba haka ba? To kaga har yanzu ne zama da makwabta kenan, an samar da aiki an ba mutane kenan. To kaga cikin yanzu har yanzu ne harkan zamantakewa kenan. Sa'an nan akwai abin da ake ce mai jima. Jima shine aikin fatu ko aikin fata. To kaga in ba shanu kuma ba jima kenan.
Haka ne.
To kaga inda kuma ake samun amfani kuma kenan, batun tattalin arziki da batun kuma zamantakewa. Sa'an nan kuma idan ka zo ka dubi ga madara ga nono, shi ma ana amfani. Shi yasa shi Fulani idan za a ce, in ji wani ke ba da bayani cikin Turanci, wai economic powerhouse ne.
Haka ne.
Tafiyan shi yana tafiya ne da tattalin arziki gaba ɗaya.
Na'am.
Shi yasa tafiyan da yake yi, shi mai arziki ne, sa'an nan inda ya je zauna kuma duka yana bunƙasar da harkan tattalin arzikin mutane gaba ɗaya. Sa'an nan wani ɓangare ɗaya kuma harkan neman ilimi. Mun san irin masana da suke cikin Fulani. Yau in ba mu kira kowa ba ma, mun kira sunan mujaddadi Shehu Usmanu Dan Fodiyo.
Haka ne.
Cikin yammacin Afirka an san irin ƙoƙarin da ya yi cikin yammacin Afirka.
Na'am.
Shi yasa idan ka duba wurin ɓangaren ilimi, ba baya Fulani suke ba. Kuma ka duba kuma har yanzu kuma ilimin zamani, idan za ka yi kiyasi, in za ka yi bincike, idan za ka yi research, ka ga cewa kamar cikin yammacin Afirka an samu manyan mutane da suka zama shugabannin kasashe da dama, dukansu Fulani ne.
Na'am, masu kallon mu, kuna tare da mu a fadan mai martaba Sarki Alhaji Mamman Adama Jallo, wanda muke zantawa da Waziri Alhaji Garba.
Alhaji Garba na tafiya da mu cikin magana, yana nuna muna su wane ne Hulani. Kafin haka, masu kallon mu, za mu je hutu saboda mu ɗan yi kasuwanci, mu dawo, sa'annan mu ci gaba da wato zancen mu da Alhaji Garba. Ku kasance da mu, masu kallon mu.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Barkanmu da dawowa, masu kallonmu. Har wa yau, kamar inda muka gaya muku, Alhaji Garba.
Na'am.
Waziri, kasancewa Allah ya yi mu kabilu daban-daban kamar inda na faɗi, in aka zo kuma wurin zancen aure, muke son a nuna mana wani hanyoyi kabilan Hulani suke bi su gudanar da harkoki na neman aurensu har ya kai ga aure.
Fulani rayuwansa da rayuwan addinin Musulunci kusan ɗaya ne.
Na'am.
Saboda idan ka duba, ba Bafulatani shugaba da yake jagoran wani al'umma da bai sa addinin Musulunci gaba ba.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Shi yasa aure wani zubin wajibi ne kan kowa, kan kowane musulmi tare da Fulani. Shi yasa ga haka ka'idodin auren Fulani akwai al'adu, amma bai saba, bai yi bamban da addinin Musulunci ba. Wani zubin al'adu suna nan don saboda rayuwarmu duka na tare da gargajiya da muke tafiya da shi.
Na'am.
Shi addinin Musulunci yana da wani tushe ne, wani reshe ne. Idan in kowane ƙasa suka samu kansu cikin Musulunci, suna tafiyar da wannan ɓangaren rayuwansu ne tare da abin da ya dace da addinin Musulunci, amma ba su yadda al'adunsu da bai saba da addinin Musulunci ba. To shi wurin harkan mutum Bafulatani zai nemi mace aure ta, sai mu duba ainihi wani irin aurayya ke da yawa cikin Fulani.
Na'am.
Bayanin da ya zo shine cewa kaman aurayyan da ke da yawa cikin Fulani shine aurayya tsakanin matasa. Kaga matashi ne yana neman matashiya. Kaga shekara 20 da wani abu ne, ita ma tana watakila shekara 18 ne zuwa 19 zuwa haka. To haka aurayyan cikin Fulani yake da yawa.
Na'am.
To bayan haka kuma bincike ya nuna cewa kaman aurayya tsakanin dangi yana da yawa tsakanin Fulani. Abinda ake ce mai auren gida, ɗan kawo ne da ɗiyan kawo ne da ɗan gwaggo.
A cikin al'adu.
A cikin al'adu.
Na'am.
Auren gida yana nan ƙwarai cikin harkan aurayyan Fulani. Kaga ɗiyan ya ƙani ne da ɗan ƙanwa, sai a haɗa su auren gida. To kaga idan in aka samu wayansu sun dace suna son su yi aure, farkon abin da yake kan al'adan gargajiya, wanga gargajiya, akwai abin da ake ce ma sharo. Wanga sharo ana yin shi ne Idan namiji ya gwada mazantaka, ban ce mazakunta, ya gwada cewa kamar shi namiji ne, ana yin sa ne in aka samu wani ya samu wata yana son ya aure ta. Wani zubin kuma ana yin shi ne wurin waɗansu wasanni na wasannin kwaikwayo da abubuwa, wasannin motsa jiki da abubuwa ake yin wa'annan abubuwa. Wannan sharu, mun zo kan sharu. To shi sharu shine mutum ne zai tsaya ko saurayi ne zai tsaya, kaga a ɗauki sanda ana bugun shi.
Bulala ko sanda?
Sanda ake bugun shi da shi. Ka fahimce ni ko? A buga, a buga, a buga, yana tsaye ya gwada cewa kamar lalle shi namiji ne ya kai. To kaga in aka ga cewa kamar lalle ya tsaya bai wani motsi ba, bai yi nuna cewa kamar ya gaza ba. To kan al'ada sai ga cewa kamar ya dace a bashi mata kenan. Sa'an nan wani zubin kuma wanda ya gaza, to samun wannan mata yana da wuya A gare shi.
a gare shi.
To abin da ya sa ake wannan sharu kan bayanin malluma, kan bayanin masana, shine ainihi kai namijin da za ka aure mace, ya kamata a ga cewa kamar kana da ƙarfin da za ka riƙe wannan mata, kana da wannan zuciya da za ka iya kiyaye wannan mata. Shi yasa wani abu ne kamar jarrabawa. To kaga akwai ƙarfin jiki da za ka iya ka kare matanka idan ya buƙaci haka nan.
Na'am.
Sa'an nan kuma akwai ƙarfin zuciya na yin abin da ya kamata ka yi, ciyar da ita ne, tufatar da ita ne, duk abin da ya kamata ka yi kana son ka. To wannan sharun nan alama ne cewa kamar lalle za ka iya yin wannan abun. To amma abin tambaya ne, shin kowane Fulani ke wanga?
Na'am.
Sai masana suka ce a'a, akwai waɗansu mukaminsu cikin Fulani ba su irin waɗanga abubuwa. Misali ne, waɗanda ke cikin sarauta, sarakuna da waɗansu abubuwa, a'a, su ma akwai hanyar da suke bi a nemo su samu macen aure. To ga wanga sai aka zo, to shin sun yaya ake yi? To akwai wani abin da Fulani ke yi, ko in ce rayuwa ne na Fulani da ake ce ma wannan rayuwa Pulaaku.
Na'am.
Pulakun nan yana ƙunshi da abubuwa da dama. Ɗaya daga cikinsu ne kunya. Shi yasa kaga Fulani ina da kunya kwarai-kwarai da gaske. Allah kiyaye, Allah kiyaye, in aka zargi Fulani anguwan ga cewa kamar ya wani laifi, in ya bar nan ba ka kara ganin shi kuma.
Na'am.
To kaga duka yana cikin Pulaaku. Cikin Pulaaku kuma ne shine cewa kamar yana da wuya ka san menene ke ƙirjin Fulani, menene, wani magana ke damun shi.
Ana hadiye magana.
Ana, ka fahimce ni ko? To wani zubin waɗansu abokanan wasa sai su ce kamar wai a'a, wai ai ba maƙetacin da ya kai Fulani, saboda ba ka sanin menene yake ciki.
Na'am.
To duka yana cikin Pulaaku.
Na'am.
Ka fahimce ni ko? To shi yasa wayan ga manyan mutane idan in suka je neman aure ko suka aika a nemo musu mata, har ya zo ya kasance a ce makamancin shi ya gaza, har wani ya iya ɗaukan matan da shi yake so, macen da shi yake so ya aure ta. To kaga cikin hanyoyin neman aure kenan. To in aka dace shi ma akwai shi ma kan da ake yin sa. Shi yasa na farko shine sharun da muka yi magana.
Shi yasa wato ka yi maganar sharu, kamar inda muka saba wannan shiri muna wayar da al'umma ne akan gargajiya da al'adu. Mun san sharun dai kamar inda ka yi magana wani abu ne da ake yin shi ana wato waƙa, ana kidi, mai shi ya zo a jefa mai sanda. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin mu je mu kalli wannan zancen da wazirinmu ya yi muna game da batun wato sharru, abin da ake gudanarwa game da sharru, irin wato wasa da wakoki da ake yi, ake wannan namijin zai fito don nuna mazakuntan shi. Ku kasance da mu ku kalli wannan abin da ake ce ma sharrun kafin mu koma.
Barkanmu da sake dawowa masu kallonmu. Na tabbata kun ga yanda wannan wasa na sharro ya kasance, irin gargajiya da ake nunawa da irin mazakunta da suke nunawa domin wato neman mace. Za mu dawo kuma a wurin Waziri domin mu sake tattaunawa da Waziri. In aka ce aure, in ya zamanto a cikin zamantakewanmu wani kabila daban yana neman aure a wurin Fulani, shin shi ma wannan hanyar zai bi ko wani hanya shi kuma zai bi domin neman aure?
Na'am, idan muka dubi shi al'adan Fulani, akwai abin da ke wakana ko yake gudana tsakanin Fulani su zalla.
Na'am.
Misali ne ma, mutum ma ya je neman mata. Da ya je neman mata sai aka ba shi tayin ruwa. Da ya sha ruwan, to ya tabbata cewa kamar bai samun wannan mata.
Na'am.
Me a dalili? Saboda bai da fulaku, bai da wannan kunya. Tankan idan in aka ba shi mata, ya kunyatar da dangin da suka ba shi wannan mata wata rana. Shi yasa an hana shi mata. Shi yasa wanga al'ada ne tsakanin Fulani. To amma akwai irin zaman.
She bai sha ruwan gaba ɗaya, she an zo da ruwan, ya ake son ya yi? Wannan me ake son ya yi rashin shan ruwan?
Akwai wani fira da aka ba mu.
Na'am.
Ba mu san gaskiyan wannan fira ba. Wai Mujaddadi ya yi bako, Shehu Usman Ɗan Fodiyo, da ya yi bako Fulani, da suka zo sai ya ba su tayi, wai kwano na ajiye, moɗa na ajiye da murfi. Sai ce ga abin sha su sha. She suka ƙi, yayyayi suka ƙi. Bayan da suka wuce, ashe moɗan da ya ce musu kama akwai abinci, akwai abin shan, ba komi ciki, saboda wannan lokaci bai da abinci gida.
Allahu akbar.
Wai sai ya yi wani magana, wanda Fulani riga ne, da ya tuɓe nashi ya ajiye.
Allah.
Shine mai wannan kunyan nan kenan. Kan saboda suna da kunya, shi yasa da aka ba su wannan abun su ma ba su anshi ba. Shi yasa da in ka je neman matan, kowane hali kake, kaka anshi.
Allahu akbar.
Shi yasa in ka sani, in baka sani ba, bakan da aka yi wani jarrabawa ne baka sani ba. Shi yasa naka ne ko menene aka baka, baka shan ruwa gidan surukunanka.
Na'am.
Baka cin abinci gidan surukunanka.
Na'am.
Ka fahimce ni ko? Shi yasa cikin fulakon kenan, cikin wannan kunya da Fulani yake da shi kenan. Ka fahimce? To shi yasa wanga al'ada ne tsakanin Fulani. Sai mu zo tsakanin Fulani da wanda ba Fulani ba.
Haka ne.
To idan muka zo muka duba rayuwar da muka ba da bayani, akwai zamantakewa ƙwarai masu kyau, masu daɗi tsakanin Fulani da sauran kabila. Kaga cewa idan muka dubi tarihi ya nuna akwai aurayya ma tsakaninsu. To yanzu ya za aurayyan idan ya zo neman matan? To wurin kaga shi da ya zo neman matan, tunda shi ba al'adan shi ba ne sharru, shi yasa shi ba za mai sharru ba. Ka fahimce ni ko? Sa'an nan na biyun kuma, amma an bukaci mutum ne da ke da mutuntaka, mutum ne da ke da ban girma, mutum ne da ya san kunya, mutum ne da zai iya kiyaye 'yarsu in aka ba shi aure. Shi sa wannan an duba wa'in. Sa'an nan abin da ke da muhimmanci, mutum ne mai addinin Musulunci. Saboda batun da na faɗi farko, Fulani na kiwo, yana noma, yana neman ilimi. Duk kiwon da yake yi duka kaga suna tare da malluman da ke karantar da su. Noman da suke duka suna tare da malluman da ke karantar da su. Me suke karantar da su? Suna karantar da su ilimin addini.
Na'am.
Shi yasa ba su son su ba 'yarsu, doki 'yarsu su ba wanda bai da addinin Musulunci. Shi yasa batun addinin Musulunci yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa ga haka idan ya zo ana ba su wannan 'ya'yan Fulani su aure su. So amma idan muka shiga sashi na gaba, wurin za mu zo mu nuna yaya ake wani aure.
Na'am.
Mun gwada sharru, mun gwada shi wanga sarakuna ne da su ba su sharru, akwai su ma hanyar da suke bin su nemi mata. Muka gwada shi ma wanda yake cikin, ba shi cikin kabilansu, yadda shi ma ake yi. Ka fahimce ni ko? Shi ma mun nuna, mun ba da wannan bayani. Yani, to sauran tankan daga taki ne zuwa taki zuwa taki. Shi yasa wanga idan in ba kabilan yake ba, idan ya zo shi ma ana ba shi mata, inda ya dace da addinin Musulunci, ya dace da wa'insu Al'adun Fulani, Al'adun Fulani da bai saba ma addinin Musulunci ba.
Categories. Na'am, Waziri, ranka ya daɗe, yi hankuri, in ya zo ɓangaren wato in ce al'ada, bayan an gudanar da wayanga abubuwa duka, ya ake fita? Kamar za ka fita neman matan, wani hanya ake bi a fita? Ka ga matan an baka, wani hanya za ka bi ka fito? Wani irin abubuwa ake bukatan shi domin a yi fita?
Na'am. Abinda za mu yi maganan shi na biyu shine abinda Fulani ke ce mai kugal. Kugal irin abubuwan da za a bukaci ka yi sa'an nan a ɗaura auren. Farko ka ganta, an yi sharu, ka ganta, ka biyo, ka ganta, ka yi kaza. Za a bukaci wurin mai neman matan ya ba da, sa'an nan a bashi mata.
Na'am.
Me ake nema wurin shi? Kan al'adan Fulani, shanu ake karɓa.
Na'am.
Kuma shanun kuma suna nan kashi-kashi, don Fulanin ma su ma suna nan Kashi-kashi.
kashi-kashi. Na'am.
Akwai wa'yansu sun nemi karsana ɗaya. Karsana shine budurwan shanu, budurwan saniya.
Na'am.
Karsana kenan.
Na'am.
Sun nemi karsana, wani kuma karsanan kuma ba ɗaya za a nema ba, wani uku, wani huɗu. Wa'yansu in aka ce ya kawo uku, aka anshi ukun farko, ya ba da biyu.
Ranka ya daɗe, wannan batun shanun da kake tambaya, hanyoyin da ake karɓan shi akan sadaki ko dai ya, muna son mu san ainihin yunkurin farko. In ka ga mata an yadda an baka, fitowan gaisuwa me ake yi, wani hanyoyi ake bi ta tsarin fitowan gaisuwa na farko tukun mu zo mu kai ga batun shi wannan shanu?
Ganin da ka gani, an baka mata, ka je gaisuwa.
Na'am. Na'am. Haka ne.
In ka je gaisuwa, an nuna maka me ake buƙata wurinka.
Na'am.
In an nuna maka me ake buƙata wurinka, to yanzu ne za ka tafi ka yi shiri cewa kamar lalle kana da iko ka ba da abin da ake nema wurinka.
Na'am, ranka ya daɗe.
To wannan abin da ake nema wurinka nan da ka zo aka gaya maka nan, shine na ba da bayani, wata shanu za a nema wurinka, ɗaya, biyu, uku ko huɗu.
Kafin haka, mun san wayansu al'adu suna karɓan fitansu goro da sauransu. Fulani in za a fita, fitan gaisuwa, ya ake gudanar da lamarin gaisuwa? Me ake kaiwa?
A kan al'adan Fulani,
Na'am.
madara ake zuwa da shi.
Na'am.
Kan wani zubin, madara ake zuwa da shi.
Na'am. Na'am.
A zo a yi gaisuwa.
Na'am.
A je bayan an yi gaisuwa an kare, sa'an nan a gwada maka an yadda da gaisuwanka.
Na'am.
Bayan yadda da gaisuwanka da aka yi, sa'an nan sai a nuna maka me ake buƙata wurinka. To wurin nan ne za a baka wannan bayanin da na faɗi kan batun su karsana da abubuwa da abubuwa da kaza da kaza. Kuma wa'yansu ɓangaren Fulani, idan in aka ce ka kawo karsana kaman guda uku, budurin shanu kaman guda uku, wai kana ba da biyu ne farko.
Na'am.
In ka ba da biyun farko, in aka yi aka ƙare, wa'yansu na gani, in Allah ya sa matan ta haihu, sai ka kawo sauran gudan ka ƙara kai.
Na'am. Na'am.
Waɗansu muna gani, a'a, in an kai ta gida, zama ya kai shekara 1, sai ka kawo gudan kuma ka ƙara kai.
Na'am.
Shi sa bayanin da akwai shi kenan kan wannan kugal da muka yi magana. To idan muka duba kan wa'yansu al'adu, in aka yi batun sadaki, ai muna da lefe, muna da kuɗin kai, muna, to waɗansu maluma na ba da bayanin cewa kamar lefen da kuɗin kai da menene da Duka yana hanyar sadaki.
duka yana hanyar sadaki. Na'am.
Ka fahimce ni ko?
Na'am.
To ga haka, bayan an yi wannan an ƙare, to yanzu mata ya tabbata cewa kamar matanka ne.
Ranka masu kallon mu, wai fira ta yi daɗi.
amma
Har wa yau, masu kallon mu da kuka zo a kan tasha yanzu, kuna tare da ni a cikin fadan Sarkin Hulani Greater Accra, Sarki Alhaji Mamman Adama Jallo. Ina tare da wazirinmu na Hulani, Alhaji Garba. Alhaji Garba yana kai mu muna tattaunawa game da zancen aure Neman aure a cikin al'adun Fulani. Za mu koma har wa yau Alhaji Garba. Masu kallon mu, za mu je mu yi kasuwanci mu dawo. Ku kasance da mu minti 1.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka a ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Barkanmu da dawowa masu kallonmu. Ranka ya daɗe Waziri, mu komo baya, mun san wayansu kabilu hanyar neman aurensu namijin da kanshi ke zuwa in ya ga matan a gudanar da lamari da iyayen. To Fulani, shin kuna aika magabata ne ko dai kai in ka ga matan kake zuwa?
Ɗazu na wani magana cewa kaman shi Bafulatani ko Fulani yana da wani abin da ake ce ma fulaku.
Kunya.
Shine kunya. Shi yasa ba ƙaramin aiki ba ne mai neman mata ya je gidan surukanin shi gaba ɗaya. Sa wakilai ake aikawa, au gwaggonsa, au wansa, au wani babban cikin gida, a aika ya je ya yi magana matsayin shi mai neman mata. To su ne za su je su dawo su ba shi labari da muka tafin an yadda ko ba yadda ba. Bayan an yi wannan, in an yaddan, shi ma yana kan zuwa ya ziyarci mata gidan matan, gidan iyayenta. To wannan lokaci na gaya ma cewa kamar in ya sha ruwa ma wannan lokaci an hana shi matan. Bayan an zo an yi magana ma an ba shi matan, an iya a hana shi mata saboda an ga cewa kamar a'a, bai da fulaku. Ko ba haka ba? To kaga wannan fanni kenan. To kaga wanganga mun kai ƙarshen shi kenan. Sai mu zo ƙarshe na uku. Ƙarshe na uku, ainihi abin da za a yi, za a tabbatar da wannan aure ne kan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Za a tabbatar da wannan aure ne kan ka'idan addinin Musulunci.
Na'am.
To wurin nan ne ake kira maluma da sauran jama'a a zo masallaci, a yi addu'a, a yi hutuban aure, a yi abin da ya kamata a yi, sai a ɗaura wannan aure. To lokacin abin da aka yi, mata ta zama, ya zama mijin mata, ita ma ta zama matan wannan namiji. Yanzu an samu mata da miji kenan kan halal, kan aure da ya halatta tsakanin su.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
A cikin magana kafin daura auren, bayan ka iya ka ba da wayansu sharuɗa da wayansu abubuwan da aka tambaye ka, ranar daura aure akwai wayansu abubuwa na shirye-shirye na gargajiya game da nono da hura da wani goro. Ya ake yin shi in aka zo wurin daura aure ranar?
To ai bukin kenan.
Na'am.
Saboda ya kamata a yi buki a gwada da duniya cewa kamar ga irin murnan da ake ci wanga gida.
Na'am.
Bangaren amarya da ɓangaren angon duka.
Na'am.
An zo a yi, an fito a yi wasan gargajiya, waƙa ne,
Ka ga busa-busa.
Na'am.
Ka gan su dai da dama ana yi, ana nuna murna cewa kamar lalle lokaci ya kai wance za ta zama matan wane.
Na'am.
Wane kuma zai zama mijin wance.
Allah.
Shi sa wannan buki an yi shi ci da sha wannan.
Ci maka da sha maka.
Dama an yi magana wai wanda ke kansa ai bai kwaɗin nama.
Haka nan ne.
Ko ba haka ba?
Haka nan ne.
To shi yasa wannan nan shi wajibi ne kuma dole ne, ya kamata a yi.
Na'am.
To amma kan ka'idodi, shirye abubuwan da muka ajiye shine na farko an yi sharru.
Na'am.
Waɗanda ba su sharru su ma akwai inda za su bi.
Na'am.
Sa'annan bayan sharru an zo kugal, batun me za a bayar kaza da kaza. Sa'annan sai a zo batun shi na ƙarshe, wannan ainihi malumma ne za su zo su zauna a ɗaura aure. Bayan an ɗaura auren, an ja hutuban aure, an yi abin da ya kamata a yi, to yanzu aure ya tabbata kenan.
Ranka ya daɗe, aure ya tabbata kenan.
Na'am.
Wayansu kabilu gargajiyansu na nuna musu ana iya a ɗauko aure a zo da shi gidan maza a yi. Shin Hulani kuna yin haka nan?
Abin da ake ƙarfin auren wurin ɗaura auren yana gidan mata.
Na'am.
Ƙarfin ɗaura aure yana gidan mata. Wani zubin in an ɗaura auren an ƙare, abokanan ango da wa'insu dangin matan za su ɗauko mata su kawo ta gida.
Na'am.
Yanzu mata ta zo gidan mijinta kenan.
Wato tsarin maza ke kai mace gida.
Mace gidan aure.
Na'am.
Ka fahimci? Ai na gaya maka cikin Fulani ma muna da wa'insu al'adu da yayi kamar ya saba ma juna kaɗan.
Na'am.
Wani zubin kuma mata ne ƙarshe ake ɗaukan amaryan a kawo ta gidan aure, gidan ango inda ya kamata. To in an yi haka an tabbatar da auren kenan. Zama na aure, zama na mata da miji ya kasance halali tsakanin wa'yanga mutane biyu.
Allahu akbar, ya kasance halali tsakanin wayanga mutane biyu. Masu kallon mu, har wa yau muna zantawa da Alhaji Garba, wazirinmu na Hulanawa, wanda yake shine wazirin Alhaji Mamman Adama Jallo, sarkin Hulanawanmu na Greater Accra, wanda yake under umbrella Sudu Baba Association of Ghana. Har wa yau Hulani muna da wayansu abubuwa, suna da wayansu abubuwa bayan auren. Kowane uba yana son a samu macen shi, ko uwa tana son a samu diyanta, an same ta diya mace, wato English word ana cewa virgin. Shin Hulani kuna amfani da wannan daman? In kun yi haka nan, wani irin shiri ake yi ma wannan abin in aka ga alamun wannan abin a daren farko tsakanin mace da namiji?
Ai mun nuna cewa kaman batun kunya.
Haka nan ne.
Shi yasa a ce mace kan ta yi aure an san ta 'ya mace, ai abin kunya ne. Ko ba haka ba? Shi yasa haka ma in an zo an gane cewa kamar a'a, wanga ba wanda ya taɓa sanin ta kan 'ya mace.
Na'am.
Ai ba nasaran wasa ba ne.
Na gode.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Akwai kyauta inda ake bayarwa.
Wani irin kyauta?
Kyauta na nan da dama. In misali baban na da garke ne, akwai shanu ma da zai bata.
Allahu akbar.
Kuma ɗazu mun yi magana shi shanun da namijin ke bayarwa.
Na'am.
Shanun nata ne don yana cikin sadakinta.
Na'am.
Shi yasa ba na iyayenta ba ne.
Na'am.
In an ba da ɗaya, in an ba da biyu, in an ba da uku, wannan shanun da aka ba da nan nata ne.
Amma shanun da ake bayarwa, ranka ya daɗe.
Na'am.
Hulani ke ba da shanu. Kai da ba Hulani ba, kai ma dole ne sai ka ba da shanu?
In kai namiji ne ba Fulani ba, ka ba da shanu.
Na'am.
Ai kana so ne.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Abin da muke so mu ƙarfafa ne, shanun da zaka ba da bai gwadawa kaman ka saye ta.
Na'am.
Yana nan matsayin sadaki ne.
Na'am.
Kuma sadaki kuma kaman kan addinin Musulunci tabbatar da shi, na mace ne, ba na namiji ba, ba na iyayen ba ne.
Na'am.
Shi yasa sadaki kenan zaka bayar. Shi yasa wani huska ne da watakila a kiyasta wannan sadaki cikin kuɗi a bayar. Shi ne Fulani ke ansan sa cikin wannan, ya sunan shi, dabbobi. Kuma dabbobi saboda irin al'adan shanu, akwai wani habaici da ake faɗi, wai za ka sharu baka da shanu?
Na'am.
Ka fahimce ni ko?
Na'am.
Shi yasa ba samun Fulani a ce yana tabbatar da gargajiya a ce bai da nagge.
Allahu akbar.
Ka fahimce ni?
Ai, Alhaji Garba, kuna kan amfani da wayansu kalmomi ana cewa wai finatawa.
In aka ce finatawa a cikin kalman Hulani, menene finatawa?
Ina gani inda mun yi shirin ga mun gama ba ka yi wanga tambaya ba, na ce da sauranmu.
Na'am.
Don me yasa? Abinda akwai shi ne, ai Fulani da yardan Allah ba abinda zai ƙare ba ne.
Allahu Akbar.
Shi yasa rayuwan Fulani yana ƙaruwa ne yau da kullum.
Na'am.
Shi yasa abinda aka zo aka yi aka gani, abinda Fulani ke yin duka, finatawan cewa kamar in ana tafiya shi ana ƙari, ina zuwa, ina zuwa gaba, ina zuwa gaba, ina zuwa gaba. Shi yasa kowane lokaci idan in ka ga Fulani sai ka cewa kamar wani hasken shi ma daban ne. Amma yanzu na wani magana cewa kamar, ɗazu na wani magana cewa kamar Fulani ba wai kamar ya fi wani ba ne.
Na'am.
Amma Allah ya gaya muna wai ya halicce mu ne saboda mu gane juna.
Haka nan ne.
Ko haka ba?
Haka ne.
Amma al'adun Fulani wani abu ne da na musamman.
Allah.
Shi yasa finatawan nan yana kara tabbatar da shi sa inda Fulani yake duka, abin da yake duka ina karuwa ne, ina karuwa ne, ina karuwa ne.
Allahu Akbar. Don akwai wani wakan da kuke ja wai finatawa. Masu kallon mu, ku kasance da mu saboda mu je mu ji wannan waƙa da ake ce ma Finatawa.
Finatawa, finatawa, won jawdi umme tewten finatawa. Finatawa, finatawa, won jawdi umme tewten finatawa. Ay, denke denke. Ay, alsilame. O yimɓe na yiɗi belɗo hoore. Ko Allah na yiɗi alsilame. Ko denke denke andi ko dunaaru meɗen. Ay, denke daroɗen ko min dara. Seyba Dukure, Moktedu. Ko denke denke yimɓe na yiɗi ardotoɗo. Ay, denke daroɗen ko min dara. Ajara Sise, jowtana kan gorko mawɗo am. E ey Ibu a wari, Ibu Dukure. E ey Ahmed wari, Alex Lawal, Big Ben. Ɓe yiɗi yimɓe a yiɗi, Allah na yiɗi, ɓe yiɗi yimɓe a yiɗi. Olo o eyi, ɓe yiɗi Allah na yiɗi. E ey Oloru wari. Talko Manager. Ko denke denke yimɓe na yiɗi ardotoɗo. Ko denke denke Allah na yiɗi alsilame. Ko denke denke yimɓe na yiɗi belɗo hoore. Ko suudu baaba ya heeso. Pulaaku, pulaaku ya heeso. Pulaaku, pulaaku ya heeso. Ume. Ah, denke denke koy. Ɗum ken jimi suudu baaba no. Pulaaku umme, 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 ɓomen koy. Hiro, hiro. Ɓome, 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 ɓome. Miɗa salmina Fulɓe Sahel. Miɗa salmina Fulɓe Gimballa. Miɗa salmina Fulɓe aduna fuu. Ey, Oloru wari. Mayrama wara. Ey, Ayba wari.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, kun ji wakan da ake ce ma Finatawa. Alhaji Garba.
Na'am.
Karshen magananka, karshen shawaranka da jama'an Hulani game da maganan wato kulla zumuncin aure a cikin gargajiya, game da kula da gargajiya, me kake da shi a gurguje minti 1 da za ka gaya da jama'a game da aure na gargajiya?
Na'am, manya na faɗi, wan in ka bar gida, gida ya barka.
Na'am.
Abinda akwai shi ne, duk mai sauraron mu, Bafulatani da ke sauraron mu, ya gano cewa kamar duk abin da zai yi, ya koma gida ya tambaya a wurin iyaye, a wurin kakanni, a wurin sarakuna, ko waɗanda ke gaba da shi ya tambaya. Saboda idan in ba yi haka ba, an zo a yi rashi da dama. Kuma inda waɗannan abubuwa ke tabbata ne shine cikin aurayyanmu. Saboda cikin aurayyan ne za a zo a gane al'adu, a riƙa al'adu, a tafiyar da shi da mutunci da mutuntaka. Ɗazu mun yi batun fulako, batun kunya.
Ka fahimce ni ko? Ba mu so mu kai lokacin da za a ce asha abin ga bai yi ba. Ko ba haka ba? To ba mu yin haka idan in ba mu samu iliminsa ba. Mu koma mu ɗauki harkan gargajiya. Gargajiyan da bai saba da addinin Musulunci ba, mu riƙe shi kan ya kamata. Shi sa kan wanga zan kawo ƙarshen magana na. Na gode ƙwarai da irin daman da aka ba mu muka ba da wanga bayani. Sa'annan wanda ya bani dama na zo na zauna shine Sarki Muhammad Adama Jallo.
Na'am.
Shi ya ban dama in zo in saya matsayinsa in ba da wanga amfani. Ina isar da dubun gaisuwa zuwa gare shi, sa'annan da godiya zuwa gare shi.
Na'am. Mu kuma a madadin Gaskiya TV a jagorancin shugabanmu Alhaji Hamza da sauran manyan duka, mu ma muna gaida sarki, muna gode da ainihin masarautanmu na garin ga Ankara duka, under the umbrella of Suudu Baaba, Sarki Alhaji Mamman Adama Jallo, muna gode ma ƙwarai. Masu kallon mu, ba za a yi suya a manta da albasa ba. Muna tare da wato cikin fadawanmu wanda muke tare da sarkin shanu wanda ake ce ma Sarkin Ruga. Shi ma za mu ji bakin shi tare da wato Alhaji Sita, yana cikin Council of Elders Fulani, wanda su kuma za mu ji wayansu kalmomi a cikin yaren Fulani dangane da wannan shiri na Fulani ne. Shi yasa za mu ji abin da za su gaya mana game da batun aure cikin Fulananci. Ku kasance da mu kuma.
E ley ɓangal Fulɓe ni, ko min pini min tawi ɗum, ɗum Garba haali. Min mbaawaa haalde ko ɓuri ɗum. Amma na min ngewta pulaaku to woni Afrik ɗo fuu, worɓe e rewɓe, sukaaɓe e mawɓe, na min ngewta ɗum en, miɗo min ƴamana ɗum en e ley ɓaade Sarkin Fulani. Min njetti Fulɓe meeɗen fuu, ndaaruɗo TV o, worɓe meeɗen e rewɓe meeɗen e sukaaɓe meeɗen e mawɓe meeɗen fuu. Enen pulaaku, min njetti on sanne, foofo mooɗon. Salaamu aleykum.
Assalamu aleykum, suudu baaba. On mbeeti jam, no mbeeruɗon, noy ngaaɗon, noy harkaaji, noy golleeji? Hannde nde min pini beete talaataare, min ngari le faada Sarki Alhaji Mamman Naasi, kaananke Fulɓe. Ayo, sakiraaɓe amin, Kamal Diini e Alhaji Garba, ɓe ngari yewtude yewtere pulaaku e fina tawa pulaaku. Wona faam, ɓe kolli dewgal pulaaku no yaarata. Aywa, minen du, min ngari nantinde onon sakiraaɓe amin pulaaku, onon wonɓe ley duuniyaaru fuu. Wona faami, ko ɓe kaali ɗum, ɗum no yaada e dewle pulaaku sanne. Wona faami. Ayyo, amma minen du min ngari min ɓeydana on seɗɗa ka. Wona faami ko no yaha. Anndi to min Sarkin Rugga Abdullahi gonɗo Accra, Nima, e Alhaji Siita. Wona faami, minen ngari faa minen du min mballina on jam, min njewta on, min ƴamana on, min ƴama njamuuji ɓanndu mooɗon. Paamon du, le Afirka fuu to pullo woni, miɗen njewta ɗum. Ayyo, yewtere nde nanɗon ɓee ɗo, nde woni yewtere Suudu Baaba, fina tawa pulaaku. Ko nanɗon iɓe kaala le Hawsankoore ɗum fuu, a maana majjum woni ɓe kaaltano dow ɓalle Fulɓe. Ɓe fuu henno, mo henno fuu al'aada muuɗum. Ana faami, al'aadaaji Fulɓe ɓe ngona ɓe kaala. Nden ne minen du min ngari faa min nantina on dow ko ɓe ngona ɓe kaala ɗum, ɗum fuu ummaade daro faa walla pulaaku yaade yeeso, faa ɓantude pulaaku, kamɓe du ɓe ndari iɓe ngaɗa. Ay, ɗum ne jooni min ngari min njewti on, min calmini e mooɗon. Ana faami. Ayyo.
Masu kallon mu, a nan za mu kawo ƙarshen wannan shirinmu, amma kafin haka, Gaskiya TV muna da manhaja. Mun kirkiro muku manhaja wanda za ku je a kai tsaye za ku kalli wannan shirinmu da muke yi kowane mako In ka je akan Play Store kan wato Android phone ka, in ka zana Gaskiya TV, za ka ga manhajanmu. In ka install manhajan nan, shirinmu da muka yi a baya da wanda muke yi duka za ku ringa kallon shi akan manhajanmu. Sa'an nan kuma za ku bibiye mu akan shafuffukanmu duka, daga Facebook da YouTube da Instagram da sauransu duka, wanda za ku rinka liking wato shirye-shiryenmu, saboda mu ringa kawo muku shirye-shirye na gargajiya da al'adu. A madadin ma'aikatan Gaskiya TV duka, a ma'aikatan darakta na Alhaji Sharif da producer na Alhaji Mai Rago Jibrin Abbas, sa'an nan da cameraman na Ridwan, tare da ni gani tare da wazirin wato Fulani Alhaji Garba, muke gabatar muku da wannan shiri a nan gidan sarkinmu. A nan za mu kawo ƙarshen wannan shirinmu. In Allah ya kai mu sabon mako kuma, za mu je kuma domin mu yi fira da wani kabila daban, kuma mu ji su ma hanyoyin da suke bi suna gudanar da harkokinsu na aure. Ku kasance da mu masu kallon mu sabon mako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.